Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni abubuwan da yake faruwa a faɗin duniya, inda za ku ji mu da labaran ƙasashen wato cikin gida, wato nan Afirka. Kamar yadda kuka sani, Kim Jong-un alaƙarsu ta ƙara ƙarfi da shugaban Rasha wato Putin, inda shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha. Inda wannan ziyarar ta ja hankalin duk duniya sannan kuma ta tada hankalin Amurka. A karon farko tun bayan annobar corona, shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha, inda ake sa ran ƙasashen biyu za su sabunta dangantakar ƙawance tsakaninsu. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mai alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji, shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha a karon farko tun bayan annobar corona. Shugaba Kim Jong-un ya kai ziyarar aiki Rasha, inda ake sa ran ƙasashen biyu za su sabunta dangantakar ƙawance tsakaninsu. Kafar yaɗa labaran KTA KCNA a yau Laraba ta rawaito cewa shugaba KTA Kim Jong-un ya ce ziyarar shi zuwa Rasha alama ce da ke nuna mahimmancin dangantakar da take tsakanin ƙasashen biyu. Rahotannin kafar yaɗa labarai KTA KCNA sun ce a jiya Talata ne Kim ya isa Rasha cikin wani jirgin ƙasa da ba na fasinja ba domin tattaunawa da shugaban ƙasar Vladimir Putin, a daidai lokacin da Amurka take yi wa ƙasashen biyu gargaɗin kan cinikin makamai tsakaninsu. Jong-un ya ce ziyararsa a Rasha alama ce ta matsayar jam'iyyarsa ta 'yan gurguzu ta WPK da kuma gwamnatin ƙasarsa a game da yadda suka baiwa dangantakarsu da Rasha fifiko. Wasu hotuna da KCNA ta yada sun nuna sa'ad da Kim yake gaisawa da manyan jami'an gwamnatin Rasha bayan da ya isa tashar jirgin ƙasa a garin da ke kan iyaka da Rasha da safiyar jiya Talata. Sannan a wani hoton kuma Kim yana gaisawa da ministan ma'adanan ƙasar Alexander Kozlov. Ba a san takamaiman wuraren da zai je ba, abubuwan da zai yi ba, amma kamfanin dillancin labaran Japan Kyodo da kafar yaɗa labaran KTK sun ba da rahoton yiwuwar ganawar shi da Putin a Vostochny Cosmodrome a gabashin ƙasar Rasha. Wannan ita ce ziyarar Kim ta farko zuwa Rasha cikin shekaru 4, kana ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasar ƙetare tun bayan matsalar lafiyar da ta addabi duniya wato COVID-19. A cewar kafar yaɗa labaran ƙasar KCNA, manufar ziyarar tasa ita ce don sabunta dangantakar ƙawancen jamhuriyar ƙasar KTA da kuma Rasha.